والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الحاتم وعلى آله وصحبه والتابعين المنهاج إلى يوم الدين. Alhamdulillah, ɗan uwa masu girma, za mu ci gaba da karatun Askari ko? Ina za a tashi? To, fasulun ko akan fasali ne? Kamar ba ta yi buƙata. Ba ta yi. To, bismillahir rahmanir rahim. Fasulu, wannan fasali ne wa ru'afu haɓo.
In kana qabla aqd rak'atin.
Wato a wannan fasalin za a yi bayani akan hukuncin haɓo da halayensa. Shi mai sallah idan haɓo ya zo masa, to ko dai ya zamo shi kaɗai yake sallah, ko ya zamo liman ne, ko ya zamo mamu. Kuma tayu haɓan nan ya zo masa kafin a ce ya yi raka'a, kafin a ce ya ƙulla raka'a cikakkiya, wato ya zamo yana harama, ya fara sallah kenan, ya yi kabbara harama, kafin a ce ya yi ruku'u, ya daga da ruku'u, sai sallah sai haɓan ya zo masa. To idan ya zama haɓan ya zo masa kafin ya ƙulla raka'a,
Fa amkana tamadi
kuma ya zamo za ta yi ya ci gaba da sallah tare da wannan haɓan, ya zama haɓan irin wanda ake cewa da shi, wato wanda yake rashihi ne, wato wanda ɗan tsafowa yake, tsatsafowa yake, ya tsaya nan bai gongaro ba, bai kuma ɗigo ba. Saboda malamai na Malikawa suna cewa haɓo iri uku ne. Akwai rashihi, shine wanda zai tsatsafo haka a gan shi kamar kwai, ya tsaya bai ci gaba da zuba ba, bai kuma ɗigo ba. Akwai kuma sa'ili, shine wanda shi kwararowa yake haka ya biyo jiki. Akwai kuma ƙaɗiri, shine wanda ɗigowa yake ɗis ɗis. To ya zama rashihi ne, to bu amkana tamari ma abu, ya zamo zai iya ci gaba da sallah tare da shi, ya zamo bai yawa ba, ya zamo bai yawa ba, to sai ya ci gaba da sallarsa. In ya so, in ya bukaci ga zai share, to sai ya sa yatsun hannun hagu ya share.
Wa illa.
Idan ko ba za ta yi ya ci gaba da sallah ba tare da haɓan, kamar saɓan ya zama kwararowa yake, in ya ci gaba da yi, shimfiɗar masallaci za ta ɓaci ko tufafinsa, ko kuma ya zama ƙaɗiri ne, ɗigowa yake ɗis ɗis ɗis.
Kaɗa.
To sai ya yanke sallah.
Wa gasalar dama.
Ya je ya wanke jinin.
Wa in kana ba da aqd rak'atin.
A wato ya wanke jinin a gurin da yake makusaci. Wayan kana ba da akadin rakatin, idan ko bayan ya kulla raka'a ne, ya yi raka'a ɗaya sai haɓan ya zo masa.
Bana.
Ya zamo ɗigon nan a jinin nan mai ɗigowa ne ko mai kwarara, ba zai yi ba kenan ya ci gaba da sallah tare da shi. To wannan sai ya je ya wanke a guri makusanci, ya dawo ya ƙarasa sallarsa. Sallar da ya da farko ba ta ɓaci ba. Amma inda ake cewa yana da dama ya dawo ya ƙarasa sallah, sai in ya cika sharuɗa guda biyar. Sharaɗi na farko, ya zamo bai magana ba. In yi magana da ya tafi wanke jinin nan, to sallarsa ta ɓaci. Sharaɗi na biyu, ya zamo bai taka najasa ba. In ya taka najasa a wajen tafiyarsa ya wanke jinin, sallarsa ta ɓaci. Sharaɗi na uku, ya zamo bai baiwa alƙibla baya ba, in dai ba ta kama dole ba. In ya baiwa alƙibla baya, sallarsa ta ɓaci. Sharaɗi na huɗu, ya zamo da ya tafi wankewar ya wanke a wajen da yake ya fi kusa da shi, ya wanke a gurin da yake ya fi kusa da shi. In ga waje da yake kusa amma sai ya ƙetare ya tafi nesa, to sallarsa ta ɓaci. Sharaɗi na biyar, ya zamo ya yi raka'a ɗaya cikakkiya aƙalla da sajadinta, ya yi sajadun guda biyu, to sannan ne yake iya yin gini. Shine bana zai iya gini in an samu wa'annan sharuɗan guda biyar.
Na'am. In kana imaman.
Idan shi wanda haɓan ya sama limamin ne, ya zamo shi kansa limamin ne haɓan ya zo masa.
Ustuhibba an yastahlifa.
To an so gare shi da zai tafi ya wanke jinin ya sa wani ya ƙara sawa wanda suke bayansa sallah.
Ka galabatil hadasi.
Kamar yadda aka so liman Ya sa wani ya ƙarasa wa mamumai sallah inda kari ya zo masa galabata, kamar yana sallah sai alwalarsa ta warware da ƙarfi ba shi ya jawo ba, to shi ma an so a nan ya sa wani ya ƙarasa wa limamai sallah, ko kuma inda ya tuna cewa ashe ma bai da alwala, to shi ma dai a nan aka ce sallarsa ce kaɗai ta ɓaci, ta mamumai ba ta ɓaci ba, sai ya sa wani ya je ya ƙarasa wa mamumai sallah. Ko kuma yana sallah shi liman sai ji tsoron halakar rai, in ya ci gaba da sallar ga wani ya taho makaho ne zai faɗa rijiya, to wajibi a kansa ya yanke sallah, amma nan zai yanke sallah sai ya maza ya sa wani cikin mamumai ya ƙarasa wa sauran sallah. Ko kuma ya ji tsoron halakar dukiya wadda ta isa a kiranta dukiya, kamar yana sallah sai ga wani ɓarawo zai ɗauke kayan wasu, to wajibi ya yanke sallah don ya tsayar da wannan dukiyar. Shi yasa aka san dukiya a shari'a tana da muhimmanci. Yawa, ko kuma inda liman ya kasa limanci saboda gajiyawa, kamar da ya fara sallah da jama'a lami lafiya, ana cikin sallah ba sai tsayuwa ta gagare shi ba, ko sai yin sujjada ya gagare shi, ko sai yin ruku ya gagare shi, to shi ma a nan dai wajibi ne fita daga limancin in ya so ya sa wani a cikin mamumai ya ƙarasa wa sauran mamuman sallah. Da a wayannan wuraren an so ya sa wani wanda zai ƙarasa sallah.
لو أتموا فرادا.
Da a ce su mamuman za su cika wato sallar suna ɗaiɗaiwa, ko kuma ma wasu cika da ko su cika da limamai biyu, ko su cika wannan da liman wannan kuma suna tasu ɗaiɗaiwa.
جاز.
To sallar tasu ta inganta.
إلا في الجمعة.
Amma fa banda a sallar juma'a.
فيجب الاستحلال.
Idan juma'a ce wajibi ne limamin da hanzari ya same shi ya sa wani ya ƙarasa musu sallah. Idan bai sa wani ya ƙarasa musu sallah ba su su sa, in ba su sa ba to sallah ta ɓaci. Wannan ƙauli shi ya fi shura, amma akwai ƙauli da cewa ko juma'a ce in dai sun yi raka'a ɗaya tare da liman na farko, in wani abu ya same shi to ko bai sa wani ya ƙarasa musu ba suka ƙarasa ɗaiɗaiwa sallar tasu ta inganta.
والمؤتم.
Wanda yake mai koyi da haɓo ya same shi
يخرج عليه حرمة الصلاة.
zai fita ya je ya wanke, a alhali alfarmar sallar na gare shi, ma'ana ba zai magana ba.
فيغسل الدم.
Ya wanke jinin a cikin waje da ya fi kusa da shi.
في أقرب المواضع ثم إن ظن إدراك البقية.
Sannan idan baƙiyatin salati, idan yana sa ran zai riski wani abu daga sallar liman, sai ya dawo.
رجع. وبنى.
Aha, ya ƙarasa sallarsa.
بشرط عدم الكلام.
Da sharaɗin ya zamo bai yi magana ba da ya tafi wanke haɓan.
ووضعه النجاسة.
Rashin cewa ya taka najasa, wato waɗe ɗin ma'arufi ne akan kalami, bisharɗi adami waɗihi najasata.
وتجاوز أقرب المواضع.
Ilaihi, haka nan sharaɗin kada ya ƙetare wajen da ya fi kusa da shi.
وحدثه.
Haka nan ya zamo bai wani karin ba.
وإلا.
Idan ko bai ɗauka zai riski liman ba da ragowar sallah, to yana da damar ya ƙarasa sallah a inda ya wanke jinin ko gurin da zai yi ya ƙarasa sallar wanda ya fi kusa da wajen.
أتم مكانه. إلا في الجمعة.
Sai fa idan a juma'a ne, in sallar juma'a ce to wannan ita juma'a ba ta inganta gaba ɗaya sai a masallaci na juma'a. Sai yasa a kowane hali zai dawo ko da ya ɗauka liman ya gama sallah.
فيرجع على كل حال. والصحيح.
Zancen da ya fi inganci shi ne cewa shi liman idan ya dawo
أن الإمام إذا رجع ليس له إخراج المستحلف.
bai da dama ya ce zai fidda wanda ya sa don ya ƙarasa sallar shi ya koma liman, shi ne liyar ji'a imama ko liyutin mahuwa, don a ce shi ɗin nan ya ƙarasa sallar, bai da wannan dama. Wajibi ya dawo mamu, sai ya dawo mamu. To wannan shi ne ya fi inganci. To ya wato na shi ya fi shura, in ya ce ba za ya fidda limamin da ya ɗora ya ƙarasa masa sallah, to sallar ta ɓaci. Yawa, sallar ta ɓaci daidai shi ya sa shi ya ƙarasa musu sallah, ko su ne da kansu suka sa ya ƙarasa musu sallah. To shi liman na asali in ya dawo ya ce bara sai wannan ya bar limancin shi ya ƙarasa limancin, sai ya zama sallar gaba ɗaya ya ɓata ta gare shi da gare su. To alhamdulillah an zo fasali, sai mu kwana a nan.
Allah ya taimaka, Allah ya ba mu fahimta.
Na'am.
Akaramakallah, irin wannan idan misali limamin da ya saka wani ya dawo kuma sai ta ba misali a kamar da ya fita irin kamar tana daman istiklafin an ce ja'izi ne.
Na'am. Eh, an so ne, ba wajibi ba ne.
Na da sai ta Eh.
To, sai in a juma'a ce.
Na sai tana sallar da ɗewa shi ma sai karasa shi kadai din haka.
To, sai ƙarasa shi kaɗai. Warai kuwa, tunda ba ya ce sai ya koma liman ba, gaba ɗaya abin da ake nufi shine dai cewa ba dama ya ce sai ya koma shine liman.
Na'am.
Yawwa, in ya dawo ko dai ya bi limamin da aka sa ko shi ya sa ko ya ƙarasa shi ɗaya. Aha, amma ba dama ya ce bara shi ya koma liman.
Mm.
To, na'am.
Akwai mai tambaya. Akwai mai tambaya da suka
Eh, akan me?
Ya yi sallar asuba, to sai yake tunanin kamar a jikin tufafin da ya sallar akwai najasa.
Na'am. Eh, eh,
Daga baya kuma bai ankara ba kuma har sai da ya gina sallolinsa gaba ɗaya na yinin.
eh,
To sannan kuma ya tabbatar da zuciyarsa cewa fa kokwanton da yake dai akwai najasa ne.
sai ya ga najasa. Gaskiya ne.
Mm.
Eh, to ai abin da yake akwai a ita sallah wadda aka yi ta da najasa ba a sani ba. Wannan sallar in wakacinta ya fita ba a cewa sai an sake. Amma wanda ya sallah yana tunanin ko akwai najasa a tufafinsa, to wannan za a ce sai ya sake. Yawwa, yana tunanin ko akwai najasa a tufafinsa, kuma wannan ya danganta ga irin ma najasar da a ce zai tunanin cewa ai mamani ne masala, kaga wannan cewa aka yi sai ya yi wanka kuma ya sake duk sallar ma da ya bayan baccin da ya na ƙarshe a wannan tufafin. Na'am, an fahimta ko? To wata tambaya ce?
Na ce tafiyar da zai yi zuwa wanke haɓa akwai gwargwado da aka faɗa.
Cewa aka kata nisa, wanda wannan nisan ana ɗauka ga al'ada, cewa ido ma ya san mudu, ido ma ya san ma'auni, ba a ce lalle ga iyaka wajen ba, amma wasu suna cewa kada ya haura misali kamu 40 daga inda yake sallah. Yawa, amma dai mafiyan malamai sun ce an bar wannan ne ga shi kansa ɗan adam, shi kansa ya san ai inda yake nesa, ya san inda yake kusa ko?
Na'am.
Balil insanu ala nafsihi basira.
Mm.
Na'am.
Kamar inda aka ce idan ya je ya dawo zai gini, akwai sharuɗa wanda in bai saba su ba zai ɗora da sallar.
In bai saba su sallarsa ta ɓaci.
Na'am, kamar aka ce in bai juya alƙibla ba sai in ta kama.
Eh.
Yanzu misali in ta kama, in zai fita daga masallaci sai ya juya wa alƙibla baya, haka ne ba?
A wannan kuma ya za a yi, ai larura ce ta sa ya juya wa alƙibla baya.
Na'am.
Ai shari'a ce fuskantar alƙibla sharaɗi ne a sallah idan ba hanzari.
Na'am.
Kaga tun farko a mutasar cewa wa ma'al amni istiqbalu ainil ka'abati wa ma'al amni. Kaga tare da in ana zaune lafiya, to yanzu shi ta yi in ya juya bayan ai ya je ya karo, kaga ba lafiya kenan ko an rasa amni din.
Akwai wani gwargwadon aiki da mutum zai a yayin wannan fitar kan ya dawo a ce ta kare?
Duk aikin da in yayi kamar sa za a ɗauka ba sallah yake ba, ya ɓata masa sallah.
Na'am.
Yawwa, amma aikin da zai iya yiwuwa daga mai sallah alhali sallarsa ba ta ɓaci ba, to shi ma dan yayi sallarsa ba ta ɓaci ba.
Mm.
Yawwa, wa bil fi'lil kasiri.
Mm.
To tambaya.
Ya aka Allah, limami ne kasance yana da wata larura da yake iya fita daga hankalinsa. To an tafi sujjada aka sai irin wannan abin ya same shi kamar aji ko farfaɗiya kuma kamar irin sai bai ɗago ba.
Eh, eh, eh. Eh.
Aka jima aka jima, sai wasu daga ciki sun san yana da wannan larura amma wasu ba su sani.
Eh, eh.
To irin wannan ya faru, za su ci gaba sallan ne ko kuma?
A wajibi ai su ci gaba da su ƙarasa sallar su, tunda shi a sannan ma ai a bashi ma ya ci gaba da sallar ba daidai ba ne. A bashi ya ƙarasa sallar ai ba daidai ba ne, ba a sani ba sanda hakan ta same shi ko alwalarsa ta warware. Akwai yiwuwa a ce alwalarsa ta warware bai sani ba, tunda baya cikin hayyacinsa gaba ɗaya. Kaga ai ya dole wanda za a yi koyi da shi sai wanda yake cikin hankali. Shi yasa shi kansa irin wannan ma da farko a sa shi limancin ba daidai ba ne. Yawwa, saboda ya iya jefa mutane cikin wani halin a rasa ya za a yi. Yawwa, shi yasa tun farko ma a sa shi limancin ai ba daidai ba ne. Yawwa.
Za a iya sa wani ya ci gaba ko kuma kowa ya ci tashi?
A iya sa wani ya ƙarasa, a iya sa wani ya ƙarasa, tunda au muni al'imamata li ajz yana cikin gurare shi ba ko wannan muni al'imamata li ajz, an hana shi limanci ne dan gajiyawa saboda ya rasa tunani ko ya rasa hankalinsa. To alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri. Amin.
Madalla, mu karanta Fatiha ɗaya, salatul Fatiha uku.
اللهم صل على سيدنا.
Wannan fata.